Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren wata bakwai kashi na 8. Suka shiga ɗaki domin tattaunawa, nan take wani irin hadari ya rufe garin, ba jimawa ruwan sama ya sauka da ƙarfinsa. Akwai baranda a gefen ɗakin da Gaji take, tana ganin ruwa ta birgice, tsuminta ya tashi. Ba abin da take so a rayuwarta irin shiga cikin ruwan sama tana tsalle-tsallenta. Tuni ta jefar da hijabin da ke jikinta, ta buɗe ƙofa ta shiga, tana ‘yan waƙe-waƙenta, tana tsalle da wasa a cikin ruwa. Sai da ruwa ya ɗauke, Fulani babba sun gama tattaunawa da uwar soro kafin ta koma cikin masarauta. Ƙwalawa Gaji kira take a kan ta zo, sun yi kan cewa yau za ta mata kitso ta ji shiru. Ta shiga ɗakin ba Gaji, toilet ma ba kowa, har za ta fita sai ta ga ɗaya ƙofar a buɗe. Da sauri uwar soro ta bi ta, tana zuwa ta ga Gaji kwance a ƙasa tana fidda numfashi sama-sama. Cikin damuwa da ɗimuwa uwar soro ta ɗauki Gaji ta mai da ita ciki. Kayan jikinta ta fara cire mata, da sauri ta goge mata ruwan da ke jikinta, sannan ta sa mata wasu kayan. Gaji kuwa numfashinta kamar ana ƙara fisgarsa yana ƙoƙarin suɓuce mata. Gaba ɗaya uwar soro ta firgice, duk wata dabara da take tunanin za ta yi aiki ta gwada, amma lamarin ya ci tura. Fita ta yi ta shiga ɓangaren Prince Adil, ta tarar baya nan. Shamaki ta kira ta tambaye shi ko ya san inda yake. Nan yake tabbatar mata da cewa kusan kwana 4 kenan ai Adil baya ma ƙasa. Haka ta koma ɓangarenta da sauri, tana shiga ta ga abin ya ƙara tsamari. Numfashi sama-sama, gashi jikinta banda rawa babu abin da yake yi. Tsabar yadda jikinta ke rawa, shi kansa gadon motsawa yake yi. Wayarta ta ɗauka ta danna namba Adil, sam kiran baya tafiya. Ganin ba ta da wata mafita, ga 'yar mutane na shirin mutuwa, kawai ta danna kiran Adnan. Adnan, ka zo yanzu please, Gaji ba. Bata ƙarasa ba ta katse wayar, ta nufi kan Gaji. Ɗaga ta ta riƙe ta tana jijjiga ta. Prince Adil na sauka a mota daidai ƙofar gate ɗinsa, gabansa ya wata irin mummunar faɗuwa. Har zai yi ɓangaren sa, sai kuma zuciyarsa ta raya masa cewa ya yi ɓangaren uwar soro. Yana zuwa ƙofar fat ɗin ya ci karo da Adnan yana ƙoƙarin shigewa cikin sauri. Damuwa ta bayyana a fuskarsa. Haɗa ido suka yi da juna, Adnan ya yi saurin kawar da kai yana shigewa. Bin bayansa Adil ya yi yana mamakin me ya kawo Adnan wannan fat ɗin cikin wannan yanayi. Bayan kuma sun yi da shi cewa ba shi ba Gaji har sai wata 7 ya cika. A fusace ya shiga ciki, Adnan na shiga ya ce, Subhanallah, me ya same ta? Cikin muryar damuwa uwar soro ta kalli Gaji tana faɗin, Fulani babba ce ta zo muna tattaunawa, na shaida mata kada ta fito, na yi baƙuwa. Tafiyar Fulani babba ke da wuya, na shigo na tarar da ita ta buɗe ƙofar baya ta shiga cikin ruwa. Ga dukkan alamu wannan ruwan gaba ɗaya a kanta ya sauka. Tun tana numfashi sama-sama, yanzu har ta fara gagara yi. Daidai da shigowar Prince Adil, jikin Adnan na rawa ya ce, Ok, bara na kira Dr. Jawad ya zo yanzu. Tsayawa kallon su kawai Adil ya yi ba tare da ya ce komai ba, ya zura idonsa kan Gaji, a hankali ya ƙarasa inda take. Ya ɗan tsaya na ɗan wasu sakanni, sannan ya miƙa hannunsa ya karɓe ta daga jikin uwar soro. Ya kwantar da ita akan gadon, sannan shi ma ya haura kanta. A hankali ya kai fuskarsa daidai tata. Adnan ya gama kiran Dr. Jawad, tsayawa ya yi kawai yana kallon Prince tare da rashin fahimtar me yake shirin aikatawa haka. Uwar soro ma binsa kawai ta yi da kallo, tana mamakin anya kuwa lafiyar Prince ƙalau. Cikin nutsuwa ya sa hannunsa ya tallafo bayanta, sannan ya sa bakinsa kan nata. Numfashi ya fara bata ta baki a hankali. Numfashinta ne ya fara dawowa kaɗan-kaɗan, sai da ya ɗauki wajen mintuna 3 yana ƙoƙarin dawo da ita hayyacinta. Dr. Jawad na shigowa ya gyara mata kwanciya, yana lulluɓe ta da blanket, sannan ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce musu komai ba. Fat ɗinsa ya shiga. Duba ta Dr. Jawad ya shiga yi don duka numfashinta ya dawo, amma har a lokacin bata dawo hayyacinta ba. Sai da ya gwada mata BP da duk wani gwaje-gwaje, sannan ya mata allura don yanayin da take Ko an ba ta magani da ƙyar zai iya yin aiki. Adnan ya ce, "Dakta, ya dai? Ina fatan ba wata babbar matsala ba ce dai." Dr. Jawad ya cire gilas ɗinsa yana maidawa aljihu ya ce, "Eh to, kusan haka za a ce, alhamdulillah. Amma da a ce Prince bai ba ta taimakon gaggawa ba ta ɗauki lokaci ba ta wannan numfashin, gaskiya da an samu matsala sosai. Amma yanzu kuma damuwar ita ce, jikinta ya yi sanyi gaba ɗaya, ta ko'ina babu ɗumi ko kaɗan, wanda hakan illa ce babba musamman ga lafiyar mace. Duk da na mata allura kuma an lulluɓe ta yadda ɗumin jikinta zai iya dawowa, amma akwai buƙatar ana shafa mata tafin ƙafarta da hannu na 'yan wasu lokuta domin su ma su yi gaggawar dawowa da ɗuminsu. Ta shiga ruwa sosai wanda ya zarce ƙimar yadda jikinta zai iya ɗauka. Don haka kafin ta dawo daidai za a iya ɗaukar time." Adnan ya ce, "Lokaci kuma, kamar yaushe kenan?" Dr. Jawad ya ce, "Saboda yanayin yadda jikinta ya ba da haɗin kai ne, don ka ga sanyi ya shige ta sosai, jinya biyu za a yi a taƙaice, ga sanyin jiki ga kuma mura wacce ta zama dole, sai dai a dinga kiyayewa da abubuwan da za ta ci ko za ta sha, ta ƙauracewa abubuwa masu sanyi, sannan ta daina zama a waje mai sanyi ko iska. Kayan da za ta sa ma a jikinta ya zamana kaya ne wanda za su yi covering ko'ina na jikinta." Uwar Soro ta ce, "Ba matsala, insha Allah za a kiyaye." Tare da Dr. Jawad da Adnan suka fita, zai je ya karɓo magungunan da za ta ci gaba da amfani da shi idan ta farka. Prince Adil na zuwa ɗaki ya zauna kan two-seater, ji ya yi dukkan wasu gaɓoɓi na jikinsa na ciwo. Hakan ya sa ya tashi ya je ya yi wanka. Yana yin wanka ya sa gajeren wando da rigar shan iska. Yana zaune yana hutawa. Zuciyarsa na masa ƙuna, yana jin cewa kamar ya koma ya tambayi Adnan shin me ya kawo shi bayan deal ɗinsu bai kammalu ba. Tsaki ya yi ya ɗauki drinks ɗinsa da ke cikin glass cup yana sha cikin nutsuwa tare da ƙoƙarin danne zuciyarsa. Hakan gagara yayi, banda tsaki babu abin da ya ci gaba da yi. Wani irin tashi yayi a fusace sai da glass cup ɗin ya fashe ya fice cikin sauri. Yana shiga part ɗin, uwar soro na shafawa Gaji ƙafa kamar yadda Dr. Jawad ya umarta. Adnan ma zama ya dab da ita yana ƙoƙarin ciro hannunta cikin bargo. Cikin wata gigitacciyar murya Adil ya ce, "Wait." Adnan ya ɗago yana kallonsa sai da ya ƙaraso gare shi kafin ya ce, "Ya maganar deal ɗinmu? Ka manta da cewa babu ruwanka da yarinyar nan har sai ranar da na sallame ta?" Adnan ya tashi yana faɗin, "And so, ai yanzu kamar ƙanwa take a gare ni, don haka ina da damar kula da lafiyarta. Tsaya ma, ka damu da ita ka tafi wata ƙasar, ka banzatar da ita? Adil, lamuranka tun suna bani mamaki har na daina, na rasa me wannan yarinyar ta tare ma rayuwarka, kake da burin galabaitar da rayuwarta." Kan Adil na ƙasa ya ce, "Ina ruwanka? In ce yanzu dai a ƙarƙashina take ba naka ba. So zai fi kyau ka tsaya a daidai gurbinka, don in har ka kuskura ka shiga gurbin da ba naka ba, za ka sha mamaki." Ya ƙarasa maganar yana ɗagowa tare da nuna wa Adnan yatsa. Tsaki Adnan ya ce, "Ƙarƙashinka take tabbas, amma hakan ba zai hana ni taimaka mata ba muddin tana da buƙata." Duk yadda Prince Adil ya so danne ɓacin ransa ya gagara, ƙarasawa gaban Adnan yayi yana magana cikin zafin rai. "Ka fita ka bar ɗakin nan tun kafin in ɗau mataki a kanka." Wani irin murmushin takaici Adnan yayi ya ce, "Ba zan fita ba, in za ka iya ka fitar da ni da kanka." Prince Adil bai san lokacin da ya fara kai wa Adnan hannu ba, nan take suka fara kokawa. Uwar soro da ta zuba musu ido ganin abin ba na ƙara ba ne ta ce, "Haba, haba don Allah. Wani lokacin sai ku dinga abu kamar yara. Ai ido ba mudu ba amma ya san kima. Ko dan darajata da nake tsaye a nan ai ya ci a ce kun gani kun dakata da koma me, ku ajiye wannan zafin zuciyar taku a gefe." Sakin Adnan Prince yayi ya fice cikin sauri yana tafiya zuciyarsa na zafi, bugu ƙirjinsa yake wanda ke dab da shi zai iya jin sautin. Yana fita Adnan ya kalli uwar soro ya ce, "Na rasa gane me yake nufi da wannan yarinyar wallahi. A ɗazu da ya cece ta har sanyi na ji a raina. Amma kuma ashe hakan ba har zuci ba ne. Yanzu dai ka je a wanke maka wannan raunin da ka samu." Adnan ya ce, "To shikenan, zan tafi. Ƙila kuma sai zuwa gobe zan zo in duba jikin nata. Kafin nan ta farfaɗo insha Allah." Suka yi sallama ya tafi.
Jakadiya ce zaune tare da Fulani Kilishi. Jakadiya ta ce, "Ina da babbar jarida, na san dole kina da buƙatar ta, amma wannan karan fa sai kin biya gaskiya." Fulani Kilishi ta ce, "Ki faɗa, in dai kuɗi ne damuwarki, kin san ban da matsalar su." Jakadiya ta gyara zama tana waige-waige, murya ƙasa-ƙasa ta ce, Hajiya Rabi fa ta dage kan dole sai Yarima ya auri Kalisa. In taƙaice miki da cewa ta je gidan wani boka ta karɓo magani. Ɗazu na ji suna magana ta windo. Na laɓe, amma babban takaicin shine ba su bayyanar min da inda za su sanya maganin ba. Tabbas dai na san sun yi shiri mai girma da zai iya tarwatsa shirin kowa cikin masarautar nan." Fulani Kilishi ta ce, "Au, ganin duk ina raga musu ne ya janyo haka. Ba matsala, yanzu zan aikata abin da kowa da ke cikin masarautar nan sai ya girgiza." Ta ƙarasa maganar tana ɗaukan mayafinta. Jakadiya ta ce, "To ai baki sallame ni ba, kuma baki faɗa min ina kika nufa ba." Ko sauraron ta Fulani Kilishi ba ta ba, ta fita cikin sauri. Jakadiya ta kwafa tana, "Lallai ni ma an zo daidai wajen da dole sai na ɗauki mataki." Kalisa kuwa Hajiya Rabi ta ba ta wani ƙulli kan ta je ta sa a ƙasan kafet ɗin ƙofar faɗin Prince. Yadda yana takawa shi kenan komai zai tafi yadda suke so kuma suka tsara shi. Tana sawa ta fita kenan sai ga Fulani Kilishi ma da nata laya ce ta shimfiɗa ta can ƙarƙashin kafet ɗin da Safina ta sa. Dukkaninsu wannan aika-aikar cikin dare suka yi ta. Kowa ya kwanta da zaƙuwar ganin safiya da abin da zai faru. Misalin ƙarfe 10 na safe Prince Adil ya fito ya yi wanka cikin shigarsa ta manyan kaya. Dukkan abin da ke jikinsa fari ne sol. Yana fara tafiya zai nufi ƙofa daidai lokacin Gaji ta farka a firgice. Tana farkawa ta fita da gudu. Adil na sanya ƙafarsa. Dai saurin hankaɗa shi kafin ƙafarsa ta sauka sai da ya tuntuɓe saura ƙiris ya faɗi. Cikin zafin rai ya ɗago yana, "He, kina cikin hankalinki kuwa?" Ya ƙarasa maganar yana fella mata mari. Tsayawa ta kawai tana binsa da kallo na 'yan wasu sakanni kafin ta faɗi ƙasa daidai inda kafet ɗin yake tana wani irin kurare. Tsaki ya yi ya tsallake ta ya wuce. Uwar soro ta ƙarasa gare ta da sauri tana, "Ka san dai yarinyar nan ba isasshen lafiya gare ta ba, amma shi ne za ka dake ta? Allah ya kyauta." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin janye Gaji agun. Wani irin nauyi ta mata tamkar dutse, ko alamar motsi ba ta yi, wani irin gigitaccen bacci ya ɗauke ta. Zama ya cikin jeren kumban da ke farfajiyar wajen yana danna wayarsa hankalinsa kwance, bai ma san me ke wakana ba. Sai da Gaji ta ɗauki kusan mintuna 10 kafin ta farfaɗo bayan uwar soro ta tofa mata addu'o'i. Tana tashi ta kalli uwar soro, murya a raunata ta ce, "Baba, kin ga mugun can ya mare ni a mafarki na ko? Sai na kuma ramawa kuma. Tun da shi ba zai daina mugunta ba, har cikin barci ma biyo ni yake." Uwar soro na ɗaga ta ce, "Na ji, yanzu dai ki zo mu koma ɗaki ki sha magani ki ci abinci ki huta." Gaji ta ce, "Tom, amma aradun Allah sai na rama, tun da shi baya jin magana." Duk da cewa jikinta ba ƙwari, amma hakan bai hana ta soki burutsun magana ba. Suna shigewa kuwa sai ga jakadiya na leƙen faɗin Prince ta gefe. Kalisa da Hajiya Rabi ma sun fito domin tabbatar da aikinsu, haka ma Fulani. Dukkaninsu ba wanda ya ga kowa, amma sun yi matuƙar mamakin ganinsa da suka yi a zaune a gun. Kalisa ta ce, "Momi ki kalla, a yanzu ya kamata a ce duk inda yake ya neme ni, ya zo inda nake tare da neman alfarmar soyayyata." Hajiya Rabi ta ce, "Tabbas a yi wacce za a yi, ramamme ya zagi maye. Amma kin san me? Ai sai an gwada akan san na ƙwarai. Kin san wannan isa da gadarar tasu ta jinin sarauta za ta iya sawa ya danne ko da kuwa zuciyarsa na ƙuna. Yanzu ki je wajensa mu ga reaction ɗin da zai ba da. Kada mu yi saurin yanke hukunci." Kalisa ta ce, "Tabbas kuwa haka za a yi." Fulani Kilishi na gefe tana saƙawa a zuciyarta, lalle an yi ba a yi ba, rufe ƙofa da ɓarawo. Ba zai saɓu ba, hakan ma ba zai taɓa saɓuwa ba. Ramin zaki ai ba wajen wasan yara ba ne. Ta ƙarasa maganar tana ƙwafa. Jakadiya kuwa riƙe haɓa tai tana, a yi mu gani, ko da yake abin da kamar ya gurguwa da auren nesa, yanzu za a fara wasan. Kalisa ce ta fito tana wata iriyar tafiya tana rangwaɗa. Ƙarasawa ta kusa da shi tana faɗin, "Zan iya zama nima?"
Girgiza mata kai a hankali ba tare da ya ɗago kai ya kalle ta ba. Ta zauna shiru, bai ce mata komai ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Ganin shirun ba na ƙarewa ba ne ta ce, "Wai ba za ka kalle ni ba? Ka ajiye wayar mu yi hira mana please." Ta ƙarasa maganar cikin wata iriyar muryar kissa. Adil bai ce mata komai ba. Ta ƙara faɗin, "Kwalliya fa na yi maka, ba za ka kalla ka ce min na yi kyau ba, don kai na yi fa." Tana ƙara karyar da murya yadda za ta iya canza tunanin kowane irin ɗa namiji. Adil ya ɗago kai ya kalle ta, nan take kuma ya kau da kai yana matsar da jikinsa ga inda take ya ce, "Kalisa, please." Sai kuma ya yi shiru. Ƙara matsawa inda yake ta yi, nan take ji mararsa na shirin ƙullewa, da sauri ya tashi ya bar ta a gurin. Dafa kai Kalisa tai tana faɗin, "Kenan duk abin da muka yi ya zama a banza? Ta ya ma hakan zai faru? Akwai matsala." Wata iriyar dariyar mugunta Fulani ta yi tana faɗin, "Madalla, yanzu wasan zai fara, abubuwa za su tafi yadda nake so, duk da dai ba su tafi yadda na tsara ba." Ta ƙarasa maganar tana komawa cikin ɓangarenta. Jakadiya ta saki wani munafikin murmushi, maƙunshin gishiri ya fi gishirin zaƙi. Tana faɗa ta koma cikin masarauta. Wani takaici ne ya turnuƙe Hajiya Rabi, Kalisa na zuwa ta fusge ta suka wuce ɓangarensu. Adil kuwa yana zuwa fat ɗinsa ya kwanta kan gado, banda mutsu-mutsu babu abin da yake, yana riƙe mararsa. Ya rasa dalilin da ya sa babu dama wata mace ta raɓe shi sai ya shiga cikin wani irin yanayi, duk da cewa ba iya aiwatarwa yake ba, amma yana matuƙar shan wahala kafin ya dawo hayyacinsa. Na kwana biyun nan kam ya masa tsanani fiye da yadda ya saba ji tun da ya kusanci Gaji. Dafa kansa ya yi yadda yake jin mararsa da cikinsa na masa zulumi, duk ƙoƙarinsa na ganin ya daure gagara ya yi, a ƙarshe ya sume a kan gadon. Shamaki ya shiga sanar da shi cewa an kammala masa abincinsa kenan, ya tarar da shi kwance sume. A kiɗime ya fito yana sanar da uwar soro. Ita ma tana jin hakan ta ƙarasa fat ɗinsa da hanzari, tana ganinsa kwance, tuni ta kira Adnan ta sanar da shi. Mintuna kaɗan sai ga Adnan da Dr. Jawad. Duba shi ya ba shi taimakon gaggawa, cikin sa'a ko ya farfaɗo. Adnan ya ce, "Me ya same ka ne? Ba ka da lafiya amma ba za ka sanar a kira doctor ko mu je asibiti ba?" "Ba komai, lafiya ta ƙalau," ya faɗa yana gyara zama. Uwar soro ta ce, "Sannu, amma gaskiya a dinga lura da shi. Ban so Shamaki yana nisa da kai, amma kai ka ƙi ji." Dr. Jawad ya gyaran murya yana faɗin, "Ina so in ɗan yi magana da shi don Allah in ba matsala." Adnan ya ce, "Ok, za ka iya, bara mu ba ku waje." Dukkaninsu suka fita. Suna fita Dr. Jawad ya zauna kusa da Adil ya ce, "Ka fi kowa sanin maganin matsalarka, ba sai na faɗa ba, kuma na san kana da damar magance ta ta kowanne irin fanni. Amma me yasa kake son jawo kanka matsala?" Prince Adil ya shiru sai can kuma ya ce, "Matsala? I think bana da wani problem ai," ya faɗa a gajarce yana janyo system ɗinsa. Dr. Jawad ya yi murmushi yana faɗin, "Ka bar ɓata wa kanka lokaci. A yanzu babu abin da kake da buƙata da ya zarce mace a kusa da kai, wanda hakan kuma zai iya zame maka illa babba. Kasancewa ta likita na musamman da ke lura da lafiyarka, in na ce zan yi shiru, ba makawa na ci amanar mai martaba. Na san a tunaninka ba ka da buƙatar mata, da cewa ba ka da lokacin hakan, saɓanin abubuwan da ke gabanka na rayuwa. Ka kai munzalin da za ka yi aure tuntuni, ko ma wace ce kuma ko 'yar wane. In dai ba za ka fito da mafitar wannan matsalar taka ba, ina shaida maka cewa ina dab da sanar da mai martaba." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.